Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri na Majalisar 'Yan Jarida. Shiri ne da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na PMB da ke zuwa muku a ko'ina kuke cikin duniya daga nan babban birnin tarayyar Abuja. Shirin PMB TV shiri ne da ke tattaunawa da baƙi a nan zauren ko kuma wanda za mu tuntuɓe su ta wayan tarho. To a yau muna da wani baƙon a cikin wannan zaure, kuma za mu tattauna da shi akan maudu'inmu na yau, kuma daga bisani za mu kira wasu matasa guda biyu, mace da namiji, domin a jiya ranar 12 ga watan Agustan shekara ta 2025 dama wace rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe domin a yi waiwaye adon tafiya a ga shin matasan ƙasar nan ko na ƙasashen duniya daban-daban a wani hali suke ciki, ina suka dosa, menene ke damunsu, me ke dabaibaye musu ci gaba, me ke suke buƙata daga wajen iyaye, shin matsalolin da suka shiga har wasu na ce musu cima zaune, laifin iyaye ne ko laifinsu ne, laifin hukumomi ne ko na shugabannin al'umma ne, ko kuma na makarantun da suke gudanar da harkokinsu na karatu ne, ko ma dai menene. Muna tare da waɗanda za su yi mana fashin baƙi a wannan zaure a yau, kuma muna tare da Ibrahim Shu'aibu Gadon Gayan. Muna maka marhabin lale a cikin wannan. To kamar yadda muka bayyana, shiri ne wanda muka ɗauke shi kacokan. Kila wasu za su ce to ai ko ba matasa ba ne, to amma muna da matasan da za mu gayyato cikin wannan shiri kuma za su ba da gudunmuwarsu sannu a hankali. To amma da yake shi Malam Ibrahim Shu'aibu Gadon Gayan ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma da ikon Allah ma da gobe za a dama tare da shi. Saboda haka zai iya sanin matsalolin da ke addabar matasa. Ya san saboda yana ma da matasan a matsayin 'ya'ya, kila ma har da jikoki. Don haka ka kenan ashe shi ya fi a matsayin shi na uba, shi zai wakilci iyaye domin ya kila ya ƙwanƙwashi kan iyaye saboda laifin da suke da shi na lalacewar tarbiyyar 'ya'ya a ƙasar nan. Ko ma dai menene zai yi ya wannan fili na majalisar 'yan jarida zai tattauna akan wannan al'amari, kuma daga bisani mu kira wasu wanda za su ba da gudunmuwarsu ta wayan tarho. Amma dai bari ya fara buɗe mana shirin kamar yadda muka bayyana, shin matasan ƙasar nan su cima zaune ne? In har haka ne, waye mai laifin? Iyayensu ne ko shugabannin al'umma ko gwamnati ko shugabanninsu a makarantu, ko ma laifinsu da kansu ne suka ja ma kansu wannan zaman kashe wando da suke har ana ganin su cima zaune ne? Ana ce har wani ma tsohon shugaban ƙasa ya taɓa ba su kalmar lazy, wato waɗanda ba sa komai sai zaman kashe wando. A ganinka Malam Ibrahim, ya ka dubi wannan matsala? A ina ne za ka rabka gorar taka na dukan mai laifi a cikin waɗannan rukunai da muka bayyana?
Masu kallon mu ko ina faɗin Najeriya, barkanmu da gaskiya na Alhaji Abdullahi, kamar yadda ka faɗa, akwai matsaloli daban-daban. Wasu daga cikin matsalolin ya shafi kamar shaye-shaye na ƙwayoyi da abubuwa, akwai zamba da damfara ta hanyar yahoo da internet scam, akwai sace-sacen wayoyi da ƙwace-ƙwacen wasu wayoyi da ake a cikin wasu daga cikin unguwanni, musamman a nan arewa. Akwai harka irin ta karuwanci da yara mata masu ƙananan shekaru, saɓanin abin da aka saba a shekarun baya da can, ana iya samun yara ƙanana a cikin wannan harka. Allah ya tsare mu. Kaman akwai matsala irin na sport betting da ake yawan samu yanzu a cikin unguwanni, inda ma baka zata za ka samu irin waɗannan shaguna na caca da ake ƙwallo a kan matasanmu. Maimakon su je su yi karatu ko su je kasuwa ko su je wajen aiki, sau da yawa saboda irin kuɗaɗen da ake samu a gurin waɗannan caca-cacan, za ka ga ana kiran shi sport betting, abin da ya shafi ƙwallo da sauransu. Akwai harka kuma irin ta bangan siyasa wanda yanzu ya zama mana abun Ƙwarai kuwa.
'Yan jagaliyan siyasa kenan.
Wanda ya zama mana ruwan dare musamman Ƙwarai kuwa.
Wanda 'yan siyasa ke amfani da su don su cimma burinsu.
A ba su ƙwaya su sha, ba su makamai, suna cin mutuncin mutane, ce sai wane Yauwa.
Su ta iface. Su ta iface iface.
To, matsalolin dai suna nan da yawa. Amma kamar yadda ka faɗa, shi matsalolin ɗin nan da gaske kawai laifi ne na matasan ko akwai
Yawwa, to shine sai kai kuma na warwara ɗaya ɗaya bayan ɗaya.
To, a gaskiya ba za a
Bari mu fara da abin da yake an ce tsafta da gida take farawa.
Na'am.
Bari mu fara da iyaye. Me laifin iyaye?
Wato irin training na tarbiyya da muka Muka saba samu daga wurin iyaye a shekarun baya, horarwa kenan.
Horarwa.
Tarbiyyantarwa da horarwa. Yanzu akasarin haka ake samu. Kuma in nace gidajen, ba wai mu kaɗai Hausawa arewa nan ba, a duk ƙasar Najeriya. Da kowane lokaci ka zo gida, an san lokacin da yaro yake fari ya bar gida, an san lokacin da zai kuma a kowane lokaci an san ina yake. Saɓanin yau. Yau mun samu kanmu a cikin wani irin hali, idan yaro aka yi mishi wanka, ya sa uniform, ya fita ya je makaranta. To kuma sai lokacin da wani ma ƙila ba makarantar za shi. Wani kuma yes, zai je makarantar, amma daga makarantar kuma fa sai bi wasu abokan, sai ya ƙara gaba, sai an gan shi.
Zai ƙara.
In ya dawo gida, iyayen nan ba za su tambaye shi ina ka je ba. Kuma iyayen da suke ƙoƙari shine za su tambaye shi ina ka je, ya ce ai ina tare da wani, shi kenan. Sai a bincika a tabbatar da wannan suke tare ba, gaskiya ne ba.
Gaskiya ne.
Ba za ma a tambaye shi me kuka yi a makaranta ba, bare a ce kawo takardar nan.
Ok, littattafansa ma a duba ga.
A ga me aka yi ko a ga date ɗin ya je makaranta. Sannan ko a cikin unguwanni haka, idan yaro ya yi abin da ba daidai ba, a ce maƙwabcinsa ya gani a wajen horin, to in sha Allahu fa sai an shiga, sai an sa ƙafan wando ake cewa ko ɗaya da iyayensa da wannan maƙwabcin da ya yi mishi, da ya hore shi.
Eh. Kuma an ce ɗa na kowa ne, ashe ba haka ba ne yanzu.
Ɗa kuma na kowa ne, ashe yauwa ba haka ba ne kenan.
Kuma aka ce ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka duniya ta so shi.
Yauwa, duniya ta ƙi shi. To yanzu ka ga a cikin communities ɗinmu, cikin unguwanninmu, za ka ga kowa na harkar shi ne. Ko zumunci, yauwa, ko zumunci kowa tashi ta fice shi.
Wato ana zama 'yan marana kenan. Kowa tashi ta fishe shi.
Ko irin zumunci da muka saba yi da yanzu babu shi. Da za ka ga maƙwabci da maƙwabci sun san lokacin da za su zo su zanna ƙofar gida su ci abinci tare, sun san hali, su yi hira, sun san to duk yanzu babu.
Su yi hira, su tattauna wasu matsaloli na rayuwa saboda ci gaba.
Duk yanzu babu. Eh, kowa yana ta kanshi.
Kowa yana ta kanshi, nafsi nafsi.
Uba na ta kanshi, uwa tana ta kanta, yaro kuma an bar shi kara zube. To kaga ko zai fita waje, ya je ya nemi mafita.
Haka. Kuma duk tarbiyyar da ka yi ana iya warware shi ma wajen.
Ana warwarewa in ya fita wajen nan. To kaga inda matsaloli irin inda laifin iyaye yake kenan. Wato sakaci wajen sa ido game da halin da 'ya'yanmu suke ciki shine a dunƙule matsala. Da kuma ko kunya zan ce ko tsoro, don wasu iyayen gaskiya kunyar 'ya'yan ma suke ji, wasu kuma ma zan iya cewa tsoro ne, wasu kuma a'a hali ne na ko in kula. Kaga ba a iya faɗa, ba a iya jan hankali, an bar yara kara zube. Sannan akwai kuma matsala irin na talauci.
To.
Eh, shi ma lalle yana ɗaya daga cikin halin da ya sa matasa halin da ake ciki yanzu. Musamman inda aka samu mahaifi bai da wadatan da zai iya kulawa da harkar ilimin yaron nan da sauran al'amuran da ya shafi rayuwarsa. Wannan talauci zai sa yaro kuma ya fara tunanin cin ta wane hanya zan yi in samu biyan buƙatata. To nan ma akwai yiwuwan ya faɗa hannun abokan banza da za su sa shi hanyar da bai dace ba. To a nan ne ma za ka samu sun fara koya ma junansu harkan zamba da yaudara ta intanet ɗin nan, irin yaran zamani kenan.
Irin Yahoo.
Wasu kuma su sa kansu cikin wannan harka na sport betting da na yi batu ɗazu.
Eh.
To duk dai ga su nan matsalolin suna da yawa, amma a halin gaskiya duk inda muka samu yaro matashi a cikin wannan halin, to ka fa sani cewa, ka kwana da sanin cewa lalle lalle akwai gudunmawa da hukuma da iyaye suka, akwai rawan da iyaye da hukuma suka taka game da samun kansa a cikin wannan.
Haka. To, kana cikin bayani sai ga ɗaya daga cikin waɗanda za mu taɓo mun same shi a waya, shine Tijjani Idris daga Kaduna. Malam Tijjani Idris, kana tare da mu?
Ina tare da ku.
To, a matsayinka na matashi wanda kake gudanar da harkokinka a halin da ake ciki yanzu a wannan zamanin, idan da za a tambaye ka menene kake ganin ku a matsayinku na matasa kuke buƙata a ƙasan nan daga hukumomi, me kuke buƙata daga iyaye, me kuke buƙata daga shugabannin al'umma, ku kuma ku kanku me kuke buƙata ku yi ma kanku domin taimaka ma da kanku domin kyautata rayuwarku na yau da gobe?
Na'am. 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 To daga masu gabatarwa da baki da kuma masu saurare ga baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ma kowa fatan alkhairi.
Wa alaikum assalam. Wa alaikum salam.
Idan ana maganar matasa dole ne a fara da iyaye. Dole a fara da maganar tarbiyya. Tarbiyya ba karamar aba ce ga matasa domin tana faruwa tun yaro na ƙarami, kamar yadda Bahaushe ke cewa, na'am, Bahaushe na cewa daga gida, Bahaushe na cewa menene tun yana ɗanye ake itace tun yana ɗanye Ake kai wannan lankwasa shi.
Daga gida kenan. Daga gida kenan. Itaciya tun tana ɗanye. Lanƙwasawa. In ya bushe sai ya karye.
To da haka yau wato tun daga gida ya kamata iyaye ya zamanto sun sa ido akan 'ya'yansu, ya zamanto ka san me 'ya'yanka suke ciki, kar ka saki hakan nan, musamman yanzu lokacin nan na waya, ya kamata ka san me ɗanka yake, yana cikin gida me yake yi, yana waje ne, a ina yake, tare da wa yake. Akwai magana peer group, suwaye abokan shi, da suwa yake hudda.
Abokai, sa'o'insa.
Shine abu na farko, ya zamanto an samu tarbiyya daga gida. Sannan idan ana maganar wannan dattawan unguwa, community leaders kenan, ya kamata su jawo 'ya'ya kusa, ba wai sai ɗanka ba. Yawwa, a jawo, yawwa, ina irin lalatattu da ke ciki a jawo su kusa, nuna musu suna fa da muhimmanci.
An ce ɗa na kowa ne.
Ba a dinga tsine musu ba, ana Allah ya tsine musu albarka, ɗan gidan wane ne. A'a, ka ɗauka kai ma fa ɗanka zai iya zama haka.
Haka.
A jawo su a kusa, a nuna musu cewa da muhimmanci, rayuwarsu na da muhimmanci a gaba, tana da muhimmanci a kansu, tana da muhimmanci a kan 'ya'yan da za su haifa, tana da muhimmanci a kan ƙasa ma tana buƙatar su. Kar a dinga tsine musu. Bayan haka, ita gwamnati dama ita uwa ce. Yawwa, gwamnati uwa ce, dole ne gwamnati ta samar da free education, ya zamanto an samu free education for all.
To a ba da wato ilimi kyauta.
Saboda mafi da yawa rashin ilimi ma wani abu ne, ba ilimi, ba a yi karatu ba, ko a'a an yi karatun babu aikin yi. To farko dai ilimin, saboda da yawa daga cikin manyanmu yanzu sun samu free education ne, amma yanzu an wannan ne kuma ta sassa ya zamanto an samu sauƙin karatu, ɗan talaka ya samu ya je makaranta, sai ya zamanto a'a an takura, an matsa, ɗan talaka baya iya karatu, ko a'a in ma ya fara daga wani ɗan mataki ya tsaya. Wannan ba daidai ba ne. Dole ne ya zamanto gwamnati ta samar da free education for all tun daga matakin farko na primary, ya zamanto an samu ilimi kyauta, secondary a je kyauta. Najeriya tana da ilimi, tana da wannan resources, akwai dukiyar da za a iya wannan. Su tuna cewa su ma lokacin su kyauta suka yi karatu.
Eh, tana da arziki.
Sannan dole ne ya zamanto cewa gwamnati ta wannan ta bullo da skills acquisition program, ya zamanto a kowane ward, yawwa, kowane ward, kowane mazaɓa, ya zamanto an samu inda ake koyar da yara ayyukan yi, wanda sana'o'in hannu, a samu kafintoci, a samu masu aikin electrician, a samu masu aikin ruwa, plumbing work.
Wajen koyon sana'o'i kenan. Sana'o'i.
Dole ne a samu irin wannan. Idan aka samu wannan, insha Allah zai rage irin matsalolin da matasan mu suke ciki a halin yanzu. Sannan su ma masu addini, malaman addini su ma suna da rawar da za su taka.
Ta yaya?
A dinga, na'am, malaman addini su ma suna da rawar da za su taka na wannan, a dinga faɗakarwa, a dinga faɗakarwa, ana faɗa wa mutane illar abubuwa da dama.
Na ce ta yaya za su ba da? Yawwa.
Kaga misali yanzu akwai drug abuse. Dan yanzu ba magana drug abuse ake ba, substance abuse.
Shan ƙwayoyi, shaye-shaye kenan.
A nuna musu haramcin abin, yin kaza haramun ne, yin kaza haramun, duk da dai suna yi, Allah ya saka musu alkhairi, malaman mu suna yi, amma su ƙara.
Haka.
To iya irin abubuwan da nake ganin idan aka yi, insha Allah za a samu irin taɓarɓare tarbiyyar da ake samu ake cikin yanzu.
Idan za a tambaye ka, su matasan meye laifinsu?
Matashi yanzu kaga misali matashi ya tashi ba abin yi, bai je makaranta ba, ko a'a ya je makarantar ma an koro shi saboda iya wannan ba iya biya mai makaranta, ba iya biya mishi. Sai ya zauna a tunani da kaza. To su ma ya kamata dai matasan su sani cewa rayuwarsu tana da muhimmanci. Rayuwarsu na da muhimmanci a kansu, tana da muhimmanci akan yaran da su haifa. Kuma matasa su sani cewa daga matashin banza ne ake samun dattijan banza. Idan ka tashi a matsayinka na matashi, ka taso a matsayin yaron kirki, to insha Allah za ka zama dattijan kirki.
To. Haka.
So ya kamata su ma matasa su san wannan.
To hukumomin makarantu kana ganin su ma ya kamata a ɗora a buga musu gora?
A ƙwarai kuwa, su ma ya kamata su ɗauki duk da dai ɗin suna yi, suna bakin ƙoƙarin su, amma su ƙara.
Me laifinsu?
Su san cewa makarantar wannan ƴaƴan da aka turo musu fa, Cikin yara kuma a makarantu ma suke lalacewa da yawa, musamman makarantar boarding. Na yi boarding, na gani, na ga irin lalacewar da ake a boarding. Da yawa waɗansu iyayen ma sun samu, waɗansu yaran sun samu tarbiyyarsu daga gida, amma wallahi a boarding, a makarantu suke lalacewa. To lalle ya kamata su ma wannan masu makarantu, ko in ce shugabannin makarantu, su ɗauka cewa wannan fa amana ce aka turo musu, su kula da su, me suke a cikin hostel, me suke yi cikin dare, me suke yi da rana, me suke yi a cikin classes, me suke yi. Lalle ya kamata su ma su yi, suna da rawar da su taka.
To, Malam Tijjani Idris daga Kaduna, muna godiya da wannan gudunmuwa taka.
Na'am. To Allah saka alkhairi, na gode da aka tuntube ni.
Amin, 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 amin. Yawwa. To, amin.
Allah saka alkhairi.
Malam Ibrahim Shaibu, kaji yadda shi Malam Tijjani Idris ya fasa baƙin. Ban sani ba ko akwai wani sharhi za ka yi akan batu a wannan bayani na shi da ya mana.
Malam Idris ya faɗi gaskiya. Duk abin da ya faɗi haka. Nan wajen maganan malaman addini, da yawa da kuka cikin masallatai da jami'o'i, coci-coci mu, maganar nan haka yake kuma ana nan ana yi. To amma duk irin faɗakarwar da za a yi a wajejen addini, masallatai da coci-coci, gwamnati ita ne ya zama ta wajibi ta nema ma matasan nan mafita.
To.
Dalili kuwa shine muddin matashin nan bai samu support ba a wajen da za a yi engaging ɗinsa, inda za a ɗiban masa ya samu lokaci da zai je wasu abubuwa ba, to dole ne ya samu duk irin wa'azin da zai ji kuwa dole ya je wannan abubuwan da ya sa a gaba.
Haka ne.
Yanzu misali a Kaduna mu, a jihar Kaduna, zamanin tsohon gwamna Malam Nasiru El-Rufa'i, da irin mutanen nan suka addabi mutane, ga mu kasan Kaduna ga mu da yawan matasa, sai ya ƙirƙiro wata sabon ma'aikata da ake kiranta KADVIS, wato Kaduna, menene, Kaduna State Vigilante Group ɗin nan.
To, ƙato da gora kenan?
A hukumance ƙato da gora. Aka yi musu uniform, aka yi musu creating establishing agency, suna cikin payroll na gwamnati, su ma kamar kowa ma'aikacin gwamnati ne. Kuma suna kula da unguwanninmu. Wayannan da da ake ganin ɓatattu ne, ɓata gari, su suka san inda sauran 'yan uwansu ɓata garin suke. Su suke kula da su, suke sa musu ido. To as a result of this, yanzu alhamdulillah Kaduna ba kamar shekarun baya ba.
Haka. Amma fa kwanan nan muka ji har wani soja aka kashe, aka ƙwace waya.
Eh, to ai dama ba dama a ce 100% ai.
Kuma kana cewa
Ai ba dama, an dai rage. An dai rage sosai. Yanzu akwai unguwanni da da an san sun riga sun yi ƙaurin suna. Misali akwai inda ake cewa Rigasa. A da kai kaji da an ce ma Rigasa ka san no go area ne, ba gurin da zaka je kai musu wargi ba ne.
To.
Amma yau saboda tashar jirgin da aka ƙirƙiro da shauransu, alhamdulillah yanzu an samu lafiya a gurin nan. Duk wannan matasan da da ake ganin suna ba da tsoro, alhamdulillah yanzu an yi incorporating ɗinsu, su ma an shigo da su cikin wannan vigilante groups ɗin. Matuƙa an rage yawansu, an rage ƙarfinsu.
An rage ƙarfin su wato.
Eh, ƙwarai kuwa. Yanzu ni a nan bakin ruwa nake, amma za ka ga ƙarfe 12, ƙarfe 1 zan fita bakin ruwa in sayi abu in dawo. Wallahi da baka isa ba tare da fargaba ba.
Ba tare da fargaba ba.
Kuma wani lokaci ma in kai in je in karɓo cajin waya ƙarfe 11, 12, waya ta a hannu zan shiga.
Ba tare da.
Yauwa, to ina mana. Ai bai yiwuwa da. So alhamdulillah gwamnati,
To kana ganin me ya kawo wannan ci gaban da aka samu na gyara, saboda al'umma ne suka ɗauki mataki na tsaida wancan ƙwace-ƙwacen wayan misali da ka ba da misali, ko me ya faru dai to?
al'umma sun kai koke-koke, gwamnati kuma ta ɗauki mataki.
To.
Eh, ai abin ya faro ne tun lokacin tsohon gwamna Malam Nasiru Rufai.
To.
Eh, koke-koke yawa da gurin al'umma, gwamnati kuma sai ta wurara, sannan ta yi tsari da ya kamata na matakan da ya kamata ta ɗauka.
Eh.
Yauwa, to irin waɗannan matakai da policies shine ake buƙata gwamnati ta taho da su.
Haka.
Matuƙan aka yi wannan, to lalle lalle ko ba a rage, ko ba a eliminating waɗannan matsalolin gabaki ɗaya ba, to za a rage matuƙa.
Eh. Haka.
Musamman ma abin da ya shafi irin karuwancin ƙananan yara, cacan sports, ƙwace-ƙwacen waya da sauransu.
Eh. Eh, to kana cikin Malam Ibrahim, kana cikin bayani sai ga shi mun haɗu. Nana Hafsat Ibrahim daga Kano, kina tare da gidan talabijin na PNB da ke yaɗa shirye-shiryenta daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kina jin mu?
To barka dai Malam Abdu. Eh, ina jin ku Malam.
To a Kin sani cewa jiya 12 ga watan Agusta shekara ta 2025 kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe jiya ɗin ranar 12 ta zamanto ranar matasa. To shine muke nazarin halin da matasan ke ciki.
Haka ne. To a jihar Kano dai za mu iya cewa matasan jihar Kano za mu iya kiran halayyarsu da suke a kai 50-50. Wasu suna neman na kansu yayin da wasu kuma suke cikin rigingimu da tashin hankali, kamar yadda a makonnin nan jihar Kano na ɗaya daga cikin jihohin da suka yi shura a kafofin sada zumunta sakamakon matsalolin da matasa ke haddasawa na ƙwace-ƙwacen waya, faɗan daba da dai sauransu. Yayin da a ɗaya hannun kuma wasu daga cikin matasan suka dage inda suke neman na kansu ta hanyar zuwa kasuwanni da dai sauransu, duk da cewa a jiya ma gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da rarrabawa matasa wato baburan a daidaita sahu da ma sauran kayan abinci don su tsira da kansu.
Wannan matakin da ita gwamnatin jihar Kano ta ɗauka, kamar yadda kika yi bayani, shin ta lura da halin da matasan ke ciki ne ta ɗauki wannan mataki, ko menene ya sa ta, ko dama yana cikin manufofinta ne, yana cikin manufofin gwamnati na taimaka ma matasan?
A'a, eh to za mu iya cewa duba da abubuwan da matasan ake ganin suna gabatarwa musamman ma a ƙuryar birnin Kano a irin su unguwannin Ɗorayi, Ƙofar Nasarawa, Zage da dai sauransu na faɗace-faɗacen daba da ƙwacen waya. Kuma ita kanta gwamnatin ta yi duba da cewa yawancin matasan ba su da aikin yi ne, wanda masana suka ce hanyoyin da za a bi domin a rage musu wannan raɗaɗin na tunda ita kanta hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ko a shekaran jiya ta bayyana yadda ta yi sumame a wasu daga cikin kasuwannin birnin Kano da unguwannin birnin Kano, don ko a yau ma mai magana da yawun wato ita kanta hukumar ta NDLEA, Malam wato Abubakar Mai Gatari, ya aike wa manema labarai inda ya bayyana cewa sun yi nasarorin kama wasu daga cikin wato matasa waɗanda suke ta'ammali da muggan ƙwayoyi.
Ƙwayoyi.
Kuma ita kanta gwamnatin ta yi yunƙurin haka ne a zatona domin ta rage wato wa'annan matasan, ta ba su aikin yi domin su tsira da kansu, su daina wa'annan sana'o'i da kuma faɗace-faɗacen daba.
To idan da za a tambaye ki a matsayinki na matashiya, an ce tsafta daga gida take farawa.
Eh,
Menene kike ganin cewa bai ganin cewa iyaye ma suna da hannu wajen lalacewar tarbiyyar 'ya'yansu?
gaskiya ne. Gaskiya sosai, iyaye tunda su ne matakin farko, su ne makarantar farko, kuma su ne darasi na farko ga kowane ɗan adam. A gani na duk wani matashi hanyar da ya biyo to shi ya zaɓa wa kansa. Babu ba za su taɓa sa ka ba hanya mara kyau ba. Sannan kuma akwai ba za su sa ka kai almubazzaranci ba. Kar ka duk da cewa iyaye suna taka muhimmiyar rawa, idan har ka ba wa 'ya'yanka tarbiyya a matakin farko, ka inganta musu rayuwa, ka nuna musu hanyar tantance halak da haram, a gani na ko da ba su da shi hakan ba zai yi kai su ga su je su aikata muggan laifuffuka ko kuma ta kai su ga karɓe abun wani ba. Wanda na san mutane da dama a Najeriya suna kokawa dangane da wannan ɗabi'u da matasan musamman ma a jihar Kano da abun ko da yaushe ƙaruwa yake yi. Za a tare ka a ƙwace makami, a buɗe maka makami, a ƙwace maka waya, idan ka hana kuma a yi maka illa. Don ko a kwana-kwanan nan ma wani wato ɗalibi a jami'ar Bayero ya rasa ransa sakamakon an ƙwace mishi waya, da ya zo zai kare kansa suka kashe shi matasa, inda suka burma mishi wuƙa a ciki kuma sanadiyar hakan ya rasuwarsa. Ni a gani na a matsayina na matashiya, wannan abun da mu matasa wasu daga cikinsu suka ɗaukar wa kansu ba laifin iyaye ba ne ba, duk da sun samu sakacin na iyaye, amma duk inda matashi ya kai shekara 13 zuwa 'yan kai, ya kamata a ce a yanzu ya tantance mai kyau da mara kyau. Ya tantance abin da ya kamata ya zamo ci gaba ga rayuwarsa, ya tantance abin da ya kamata ya don ya gina gobensa, ba wai ya ɗauka ba. Duk da cewa su kansu masana na faɗin cewa iyaye sun taka muhimmiyar rawa, eh haka ne, amma kuma mu matasan mu muka ƙara tabbatar da wannan taɓarɓarewar.
Ke matashiya ce, a matsayinki na 'ya mace, an ce ciwon 'ya mace sai mace. Ke kina ganin matasa 'yan mata matasa, kina ganin musamman a jihar Kano da kuma inda kike tafiye-tafiyenki don gudanar da sana'arki na farautar labarai.
Haka ne.
Kina ya me kike ganin dalilin da ya sa mata suka samu kansu a cikin wani hali na oni yasu?
Mm. Gaskiya Malam Abdullahi, ko a jiya da na dawo daga gurin aiki da misalin ƙarfe 7 bayan sallar magariba, saboda na karanta labarai na ƙarfe 6 sannan na dawo gida. A hanyar dawowa na mun ɗauki wata yarinya a daidaita sahu, gabaki ɗaya yarinya ba ta fi shekara 13 zuwa daga kan dai ni dai a yadda na lissafa ta. Dan sai da ta magana ma na ji muryarta ta buɗe alamar tana shaye-shaye.
Eh, ƙwarai kuwa.
Dan a buge ma take saboda ƙarancin jikinta. Kamata a ce a lokacin tana ƙarƙashin kulawar gidansu ko kuma wani abu, amma akwai wani yanki a nan kan hanyar unguwarmu, idan za ka wuce kowa yana iya san gurin, fitacce ne sosai, ana kiran shi Kawo Tisha ma. To gurin abin dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne. To wa'annan matasan idan ka duba yawancin su mata ne a wajen. Ba iyayensu, suna baro wasu guraren suna zuwa wajen ne su kafa dandali su ganin cewa su ita ce rayuwar. Kuma ba komai ne ya tasirin mata suka yi wannan ba, rayuwar ƙarya da muka ɗaukar wa kanmu. Yawanci mata suna son ƙyalƙyali da kayan abubuwa. Idan har baki tunanin wace hanya zan bi ba, in gidanku ba sana'a, babu kuɗin da za a baki ki sana'a, sai ki ga ina zan samu kuɗi. Waccan ƙawata wata ce tana ɗan harkar ƙwayoyi, ta kai nan ta kai nan ta samu kuɗi, to ni ma bari na yi. Daga nan kuma sai ka ga sun fara su ma sha. A maimakon ka ga su a tunaninsu sun tsira da kansu ne wajen samun sana'a, a'a, sai ka ga sun jefa kansu a cikin matsala. Don ita kanta yarinyar da muka sauke ta a bige take. Ta zo tana ce mai wallahi ta ajiye kuɗinta a nan. Na kalle ta na ce tsaya, me matsalar ki ne? Ba wallahi ta ajiye kuɗin ne kuma ta taso tana sauri ta tafi gida. Kawai na ce mai adaidaita dan Allah ka je, dan a bige take. Kaga irin wannan mu muka kai kanmu, tun da daga gidan nasu ta fita ta tafi can ta je kai. A gani na mu matasa mata kan abun duniya, duba da cewa muna neman kyalkyali, shi ya yi tasiri wajen bayuwar mu gun aikata laifuffuka.
Haka. Wato kayan ƙyale-ƙyale. Haka. To Hafsat Ibrahim, muna godiya da wannan gudunmuwa taki.
To na gode, a tashi lafiya.
To madalla. To malam, kaji yadda ita wannan matashiya Nana Hafsat Ibrahim daga Kano ta yi bayani.
Gaskiya ne.
Ko za ka ɗan wani shari'a kai kafin mu, don na ga lokacin yayi.
Eh, ita ta faɗi gaskiya. Akwai buƙatan iyaye, tun da duk dai abin ana ƙoƙari ne a ceto waɗannan matasa daga halin da halin ya wayyo Allah da suka samu kansu ciki.
Eh.
To kamar yadda kuma kai shimfiɗa, akwai sa hannun gwamnati a ciki, akwai laifuffukan iyaye a ciki, akwai laifi kuma na makarantu ma da talauci. To yana da kyau gaskiya a ce mu iyaye mu sa ido a halin da 'ya'yanmu suke ciki. Mu yi ƙoƙarin tarbiyyantar da su kamar yadda addini ya shimfiɗa. Mu koma tsarinmu na fil azal na farko da muka sani. Mu san halin da 'ya'yanmu suke ciki kuma mu nuna musu ga gaskiya, ga hanyar gaskiya, ga hanyar ƙarya. In ka bi gaskiyar nan, eh,
Wannan da kai magana tana da wani mai gabatar da wani shiri a wani gidan talabijin.
na'am,
Yake cewa yana gabatar da shirin wajen ƙarfe 8 ne nake ga zuwa 9.
na'am, eh, eh,
So in ya buɗe shirin sai ya ce yana tambayan iyaye sun a wannan hali da ake ciki ƙarfe 8 iyayen ku suke?
na'am. Kun san inda 'ya'yanku suke?
Yayi wannan tambaya kafin ya ci gaba da shirin.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai,
Kaga wannan ya nuna yana cusa wani abu a cikin zukatan iyaye cewa a wannan fa yana faɗin, yana fa tambaya fa yayi fa.
ƙwarai. Zukatan iyayen. Ƙwarai kuwa.
Ai ko kaga wani ya ce ina ko kuma ita kanta matar uwar ta fara tunanin cewa ina ƴarta ta shiga ko ina ɗanta ya shiga da sauransu.
Wani daga lokacin zai ce wa matar ke ina wane ne? Yawwa, ta farka daga bacci. Ƙwarai. Mm, gaskiya ne.
To kaga kamar yadda ka bayyana, lallai iyaye suna da kyakkyawar rawar da za su taka wajen haka.
Ya kamata mu koma ga wannan tsari na asali. Eh, mu tarbiyyantar da su, mu nuna musu ga hanya na gaskiya in ka bi kuma ga inda za ka ɓullo.
Haka ne.
Ga kuma hanya wanda ba shine na gaskiya ba in ka bi kuma ga yadda rayuwanka zai kasance, ga inda za ka tarar da kanka.
Haka, haka. To
Kar mu ce duka wai neman abincin yau da kullum da biyan buƙatar iyali zai sa mu rufe idonmu mu manta da halin da 'ya'yayenmu suke ciki.
bai kamata ba.
Saboda in muka zo muka gaza 'ya'yan nan fa su ne kuma za su riƙe mana sunanmu da gidajenmu.
Haka ne. To Malam Ibrahim Shaibu Gadon Ƙaya, muna godiya da wannan gudunmuwa da ka bayar a cikin wannan shiri.
Eh, na'am. Masha Allah. Mm,
Muna fata nan gaba mun sake gayyato ka cikin wani shirin a nan gaba.
masha Allah.
Kana a shirye kake ka shigo wannan zaure domin ka ba da gudunmuwarka.
Masha Allah.
Don haka masu sauraron mu, musamman ma masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB da ke zuwa mu kai tsaye a duk inda kuke a duniya daga nan babban birnin tarayyar Abuja inda muke yaɗa shirye-shiryen.
Muna fata za ku shiga shafukanmu na sada zumunta domin ku yi shari akan wannan maudu'i. Wannan abin da muka tattauna a kai shine na ranar matasa na duniya, wato 12 ga watan Agusta, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe a kowace shekara ta zama ranar. Mun ga cewa yadda gwamnatin tarayya da wasu gwamnatocin jihohi sun ɗauki mataki na tabbatar da samar da aikin yi da kuma koyar da sana'o'i. Da kenan wancan laifi da muka yi tambaya, shin matasa ci ma zaune ne? To laifin wa? Na su kansu matasan ne? Na iyayensu ne? Na hukuma ne? Na shugabannin al'umma ne? Ko laifin wane ne?
Na mu duka.
To kaga kenan masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB za su je su yi mana sharhi, su faɗa ra'ayoyinsu akan wannan maudu'i da muka yi tattauna a kai. Muna dai godiya da gudunmuwar da ka bayar. Kuma a madadin hukumar gudanarwar wannan gidan talabijin na PNB, ni Abdullahi Farkwar bai nake cewar sai wani jikon.